Idan har ka san kana da waɗannan matsaloli da zan lissafa, ko kuma kin san kina da waɗannan matsaloli da zan lissafa, sai a kasa kunne domin a ƙaru kuma a ƙarar da al'umma. Matsalolin cututtuka kamar haka guda 10. Na farko, yawan mantuwa. Idan har kin san kina da yawan mantuwa ko kana da yawan mantuwa, wannan bidiyon naka ne. Ciwon zuciya, idan har ka san kana da ciwon zuciya, an je an gwada ka an ce kana da ciwon zuciya, to ga magani arha, ka haɗa ki haɗa ki amfani da shi. Ciwon anta, hepatitis B, duk wanda ya san yana da wannan matsala, ga magani cikin sauƙi da yarda Allah, kai za ka haɗa da kanka kai amfani da shi, ba siye za ka yi ba. Abin da muke buƙata addu'a. Ciwon ƙwaƙwalwa, duk mutumin da aka san yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, ko kai ka san kana da wannan matsalar ko wani naka, to wannan bidiyon zai amfane ka. Matsala ta ciwon kansar nono, nono mai ƙaiƙayi ko nono mai kumburi ko wanda yake fitar da ruwa ko mai ƙullutu a ciki, ko da ya fashe an yi aiki, to ku haɗa wannan maganin zai taimaka. Matsala ta rashin kuzari ga ma'aurata, wannan haɗin yana taimakawa. Ciwon farfaɗiya, mutumin da aka san yana farfaɗiya ko aka san tana farfaɗiya, za a yi amfani da wannan haɗin. Ciwon kansa na mahaifa, za a yi amfani da wannan haɗin. Ciwon kansa na cikin ciki ko na jini, duk za a yi amfani da wannan haɗin. Ci gaba ne ya zo ma al'umma na yadda za a tashi a yi karatu, a yi ilimi, a gano fa'idodin magunguna ta yadda za a taimaka ma al'umma, kuma ka haɗa ka siyar ka samu abin rufin asiri. Wannan hanya ce wadda take mai kyau, ingantacciya, har dai ba a sa ha'inci a ciki ba. Me wannan za ku yi amfani da shi, za ku yi mamaki. Sabon karatu, sabon ilimi, sabon bincike, sabon magunguna. Akwai ɗan icen kurkur, turmeric, kun san shi, turmeric kurkur, shi ne za a yi amfani da shi a kaf waɗannan matsaloli da na lissafa. To ya za ku yi amfani da shi? Kunne a saurara domin masu yawan tambaya. Ƙaramin cokali za a samu na garin kurkur busasshe da aka daka shi gari, sai a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. In an dafa shi sai a zuba zuma cokali 2, a sha da safe in an karya. Sannan a ƙara ɗiban ƙaramin cokali a dafa da daddare, a zuba zuma a sha. Kalas, wannan shi ne wanda idan mutum ya ci gaba da yin wannan a waɗannan matsaloli da na lissafa wajen guda 10, za ku yi mana addu'a. Na faɗa daga farko, ba abin da muke buƙata a gare ku sai addu'a. Abu na biyu, ka daure ka yi musharaka, ka samu lada akan abubuwan da ake faɗa. Allah ya san niyyar kowa. Shine idan ka haɗa wannan maganin ka samu natija, aka samu biyan buƙata, to da Allah duk wanda ka je yana da waɗannan matsaloli da lissafa, ka gaya masa shi ma ya je yayi. Kai ma ka yi musharaka cikin aikin lada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu, Allah ya ba da ikon haɗawa.